Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai akan abin da ya shafi jaruman masana'antar Kannywood da ma kuma dandalin TikTok. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ga kaninsu. Za ku ji yanayin yadda Hadiza Aliyu Gabon ta mayarwa da Zahraddeen Sale martani ta cikin ruwan sanyi. Za kuma ku ji yanayin yadda Mai Shadda ya goyi bayan ita kanta Hadiza Aliyu Gabon ɗin a cikin wannan al'amari da yake faruwa na tashin tashina tsakaninta da Zahraddeen Sale. Haka zalika za ku ji yanayin yadda malamai suke sharhi a dangane da batun ita kanta jarumar ta masana'antar Kannywood ɗin, wato dai Hadiza Aliyu Gabon, da kuma yadda tsohon jarumi a cikin masana'antar Kannywood kuma yadda ya taka rawar gani a masana'antar Mashinku ya fito shi ma ya goyi bayan jarumar ta masana'antar Kannywood tare da kushe kalaman Zahraddeen Sale. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai ƙura ta sake tashi yayin da jaruma da kanta Hadiza Ali Gabon ta rubutu a shafinta na Twitter da zafafan kalamai wanda ta rubuta da Turanci, haka zalika ta rubuta da Hausa, wanda ke bayyana wa duniya irin yanayin yanda ta fusata a dangane da yanda maƙiyanta suke nuna ƙirƙiru su maƙiyanta ne. Ta yi rubutu sannan ta sa hoton transformer yayin da ta rubuta cewar, "Idan dai ka san haushi na kake ji ko kuma hasada kake yi da abin da Allah ya bani, to ka je ka rungumi transformer kawai ka ƙone ka mutu, domin kuwa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ni'imta ni." Wannan dai magana ce ta mai harshen damu, yayin da duk wanda ya fassara ya ga kuma irin kadamin da ake na rigimar da take tsakaninta da Zahraddeen Sale da kuma irin kalaman da suka fito bakinsa wanda ya gaggabza mata, to lallai babu shakka za a san akwai wani abu a ransa. Wanda kuma a cikin bayaninsa dama za mu ji inda ya ce dama Allah zai sa ya haɗu da ita, to kaga kenan yana jin haushinta tun ba yanzu ba, wanda za mu iya fassarawa da cewa direct kawai shi take aikawa sako a daidai wannan lokaci, sai dai kuma ta ƙi kama sunansa. To wannan shine ake cewa faɗan tsinkuru, lalle babu shakka ya taro faɗa kuma ba shi da 'yan wasa. A daidai ɓangaren nata da ta mai da martani kenan, waɗansu suna yin comment da cewa lalle babu shakka yana da kyau a ce baki raga masa ba kamar yadda shi ma bai raga maki ba. Yan ƙarata da zaune tsaye kenan. Ɓangaren masu son rigimar ta kwanta kuwa fata suke yi da cewa Allah Ubangiji ya shirya, kuma dama duk mai faɗan gaskiya za ka ga wani lokacin yana cin wahala, ko ke ko shi, ba a san mai gaskiya ba sai Allah. Wani ya goyi bayanta, wani ya goyi bayansa, dama duniya ba a tare an zama ɗaya ba. To wannan dai shine abin da yake faruwa a ɓangaren ita kanta jarumar masana'antar Kannywood ɗin da martanin da ta mayar, wato dai Hadiza Ali Gabon ɗin. Sai kuma ta ɓangare ɗaya, yayin da muka hango shi kansa babban jarumi kuma furodusa a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wato dai Abubakar Bashir Mai Shadda, ya fito ya yi fashin baki ƙwarai da gaske akan abin da yake faruwa tsakanin jaruma Hadiza Ali Gabon ɗin da kuma jarumi Zahraddeen Sale. Sai dai kuma an duba an dubo an tabbatar da cewa wannan kalamai na Mai Shadda ba wai sababbin kalamai bane balle a kira su da mai da martani, sai dai sun yi daidai da wannan magana, shi yasa waɗansu suke ɗauka akan cewa martani ya mayas. Amma dama an bincika an gano cewa tun asali ma ya riga yi wannan bayanin nasa, sai dai tashi ba ta yi wari ba a lokacin. Yayin da ya bayyana wa duniya cewa a wannan lokaci 'yan jarida suna fiyar da shi suka mai tambaya akan cewa menene abin da ya sa baya da ra'ayin da ya ce baya da ra'ayin ɗaukar sababbin jarumai a fim mata. Ya bayyana wa duniya cewa kawai shi hakan nan saboda yanzu haka shi producer ne, amma in za a duba wayoyinsa to lalle babu shakka za a ga rabi duk mata ne suke kiransa, kuma duk macen da za ta kira shi tana kiransa ne akan fim. Ya ce shi har abun ma ya dame shi, ya ishe shi, ya rasa yadda zai yi akan haka. Ko shi in zai ba mata shawara, kawai zai ba su shawara su je su yi aure, inda ya ce duk rabi ma waɗanda suke sana'ar yanzu da zai iya, to lalle babu shakka da ya aurar da rabin su, dan aure ya fi dacewa da duk wata mace wata ta kasance ta kirki. Wannan da ya kalamai na Abubakar Bashir Mai Shadda sun taɓa zuciyar mutane ƙwarai da gaske, yayin da aka ga ya sha bamban da sauran jaruman masana'antar Kannywood ɗin, tun da shi ma fim ya aura. Kuma tun da ya aure ta sun yi shiru sun zaman su, ba a taɓa jin wani ƙala ko ta tafas a sauke akan auren nasu ba. Ma'ana dai babu wani wanda yake ɗan leƙen asiri ko kuma a ce ga wani abu na rigima tsakaninsa da matarsa ko kuma har ta kai ga sun rabu. Tun da aka yi auren, to kaga kenan ya ce tutar yabo. To wannan kenan, wannan shine yasa mutane suka damu da bayanin nasa kuma suke ganin na gaske yayi. To amma menene abin da yasa nashi bayanin bai kauri ba yayin da mutane zai fasa hancin su? Duba da yanayin yadda ita Hadiza Ali Gabon mutane da dama suke kalubalanta ta ciki har da jaruman masana'antar Kannywood din irin su Zahraddeen Sale. To shi Bashir Mai Shadda tsoronsa ake ji ko kuma dai menene, ko wancan dalili ne da muka faɗa na baya akan cewa shi ma jarumar fim ɗin ya aura kuma har yanzu Ba a ji wani abu a tsakaninsu na ɓatawa ko kuma cusgunawa ba. To wannan dai irin abubuwan da suke faruwa kenan, kuma ra'ayin Abubakar Bashir Mai Shadda kenan, inda ya bayyana wa 'yan jarida. Sai ta ɓangaren malamai, su ma suna fashin baƙi matuƙa gaya wajen ganin cewa ai wannan kalamai da Hadiza Ali Gabon ta faɗa na gaskiya ta faɗa, sai kuma aka samu wani ɗan bayan fage ya zo yana ƙalubalantar ta, wanda hakan samsam ba daidai ba ne a gare shi. Haka zalika abin da ya kamata ya yi shine ya goyi bayanta akan ƙudurin da ta ɗauko na wayarwa da su kansu masu ƙoƙarin shiga fim ɗin kai, duba da yanayin yadda take da hanya babba wacce za ta iya tura saƙo duk inda take so kuma saƙon ya je. Wannan dai shine abin da malamai suke cewa, wanda kuma suka ƙara da cewa shi yanzu da yake faɗan wannan magana alfaharinsa ne a ce zai sa wani nashin da ya ce zai sa. To Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bada sa'a ya kuma bashi gudunmuwa akan abin da yake so ya ga abu ne wanda ya dace. Wannan ƙalubalen malamai kenan akan jarumin Zahraddeen Sale. Kusan dai a kaso 90 cikin 100 ba mu samu kaso 10 ba waɗanda suke goyon bayan Zahraddeen Sale ɗin. Kowa yana faɗan irin albarkacin bakinsa ne akan abin da yake faruwa tsakanin Zahraddeen Sale ɗin da ita kanta jarumar masana'antar Kano ɗin, wato dai Hadiza Ali Gabon, akan ƙalubalantar ta da yi. Waɗansu da dama sun goyi bayanta kuma sun ga ba laifi bane don ta faɗa haka. Ita gaskiya ɗaci gare ta, amma dole ne a faɗe ta duk inda take. Amma malamai ma sun fi fashin baki akan wannan lamari, da suka fassara da cewa ita harkar fim ɗin gabaki ɗayanta Alƙur'ani aka gani, bari har zai fito ya tada jijiyar wuya akan cewa ta ce ba ta so a shiga. Ai ba laifi ba ne tunda ita ta ce ta gama da ita lafiya, to ba tana nufin duk wacce za ta yi ba za ta gama da ita lafiya ba. Amma a san samu kuma a shawarce yana da kyau a duba ra'ayinta, haka zalika a duba ƙudurinta akan waɗanda suke neman ƙoƙarin shiga fim ɗin. Wannan shine bayanin malamai akan yadda za su wayarwa da Zahraddeen Sale kai ba tare da cizguna mai ko gaya mai wata baƙan magana wacce za ta ɓata masa ba. Wannan ɓangaren kenan. Sai wannan ɓangaren kuma da jarumi, tsohon jarumi a masana'antar Kano ɗin, wato dai Mai Shinku, shi ma ya fito yana caccaka yana kuma faɗan albarkacin bakinsa a dangane da shi kansa Zahraddeen Sale, yayin da yake faɗan maganganu iri-iri waɗanda yake ganin sun yi daidai da jerawa shi kansa Mai Shinkun, wanda ya jejjera mai maganganu, ya gaggaya masa maganganu irin ta inda ya shiga ba ta nan ne yake fita ba, akan cewa wannan maganganu da ya yi samsam ba abubuwa ne irin wanda suka dace ba kuma ba su yi daidai da mai tunani ba. Menene yafta halaka daga fitowa ta faɗi gaskiya sai a ce ba ta da hurumin faɗan gaskiya, zai fito yana gaya mata maganganu irin wanda ya ga dama? Ba daidai ba ne. Yana da kyau a ce ya sanja tsarin rayuwarsa, ya fito ya yi abin da yake na gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. Kuma da yake cewa wai wannan abin da take yi wai wani kaza kaza kaza, Kannywood tare ne ta mata riga da wando, kamar ta zama uwa ta zama uba a wajenta, menene menene, in ta haka ta yi butulci, ya mutu ya tashi. To wannan fa abu da yake ta faɗa ba wai wani abu bane in bacin hasada. Idan ba hasada kake mata ba, to ina ruwanka da rigar da wandon da Kannywood ta mata? Ba daidai bane ba ma ka dan kowanne ɓangaren. Kawai ka ci gaba akan maudu'in ka na kare kai ma abin da take kalubalanta, shikenan kawai, shine haka ake magana, simple perfect. Amma ba ka fito kana cizgunawa baiwar Allah ba saboda ta fito ta faɗi gaskiya. Mimi, kai ma ka san da cewa wannan dai gaskiya ta faɗa, kuma ka san da cewa wannan abin da ta faɗa ba wai faruwa ne baya yi ba. Akasarin jaruman da suke shiga harkar fim yanzu haka mata ba suna shiga ne wai don sun ɗauke ta sana'a ba, suna shiga ne don su tallata wata hajar su, ma'ana dai irin halittar da Allah ya musu waɗansu. Waɗansu kuma sun mai da ita hanyar yaɗa biɗala ne da kuma batsa. To idan haka ne, yana da kyau a ce ita ta bari wannan al'amari ya faru, sai ta ce ita kawai tana goyon bayan duk wanda zai shigo fim kawai ya shigo ba tare da ta gaya mai ƙalubalen da yake ciki ba. Ita ba 'yar fim ba ce, bata san menene abin da matsalolin da ta tunkara kafin ta kawo wannan lokacin ba. Wannan ma samsam ba daidai ba ne ba ma fa wannan ƙalubalantar ta da kai. Bai ma kamata ba a matsayin ka kai ma na jarumi. Sai dai kuma a ta wani ɓangaren lalle babu shakka ita ma ta ɗan yi kuskure, duba da ita ma a cikin harkar take. To amma babu wani kuskure ga faɗan gaskiya kawai. Akan hakan shi ma jarumi Mashinku ya tsaya, kuma wannan shine irin maganganun da ya faɗa, ya ta faɗace faɗace ta inda yake shiga ba ta nan ne yake fita ba. Sai dai daga gama bayanan Mashinkun, wasu mutanen sun fara fasara da cewa shi ma ta ƙare mai a harkar fim bayi yake ba, shi yasa yake ganin cewa zai goyi bayan jarumar Hadiza Ali Gabon. Kuma ita ma Hadiza Ali Gabon an ga tun da Hausa series ya zo ba wani hango ta ake ba in bacin fim ɗin na mai dogon zango, wato Gidan Badamasi. Duk waɗanda dai suke wannan magana ta ƙare musu. To sai dai idan an ce za a ce haka, shi kuma shi ma mai ƙoƙarin kare fim ɗin ai an ga ba a hango shi, wato dai Zahraddeen Sale. To a ina ne gizo yake sakar?
Menene shi yasa yake kare harkar fim ɗin, har da cewa ƙoƙarin zai sa shi ko so yake a dawo da shi ko a tuno da shi ko menene mai ƙudurinsa oho. Su kuma wa'annan dan sun ga baya yi da su shi sa suke kalubalantar su ko kuma oho. Wannan dai shine tambayoyin da ya kamata mu yi masu kuma mu yi wa kanmu. Masu mu ne da kullum, wannan kalubalen Kannywood kenan da take fuskanta a yau. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin tashar ta mai albarka, wato dai AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce, ta mu ce, masu mu ne da kullum.